Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A yanzu ma za mu ci gaba da magana kan alkiyama, sai dai alamomi ne na alkiyama da kuma abubuwan da za su faru ranar alkiyama. Alhakika wasu abubuwan za mu ga suna faruwa ne tsakanin wato mutuwa da kuma tashin alkiyama. Lokacin kowa ya mutu, bayan busa ƙaho za su faru a har zuwa ranar alkiyama. A wannan lokaci, lokacin babu wani mutum da yake da rai, domin da mutane suna da rai wasu abubuwan za su faru ba za su iya ɗauke shi ba, ba za su iya tahammalin shi ba. Yanzu a ce duniya za ta koma kamar teku, ta koma wuta gaba ɗaya, duniya ta ƙone kaf, a haɗe rana da wata. Zafin rana ya zake da shi? Zafin wuta ya zake da shi? Da sauran abubuwa da suke faruwa na kisfewar abubuwa gaba ɗaya da haɗe soje ɗaya, ya mutum zai da shi da yana da rai? Wannan ba zai iya jure wa'annan abubuwan ba, suna da haɗari sosai. Amma wasu abubuwan za su faru ne bayan busawa, bayan an tashi mutane. Ga misali, yau mai kunin nasu kalfarashin mabsus wata kul jibal ka ilmin fush. A lokacin mutane za su ɗaiɗaitu ko ina su tafi, duwatsu kuma za su zama ihinil manfush. Sai dai wannan ihinil manfush ma'ana bayyanarsa ne, domin da yawa sun zo cewa duniya za ta zamanto ta koma hakan a lokacin da ake cikin wannan lokacin kafin busar tashi. So da haka da mutum ya tashi zai gansu kal ihinil manfush. Zai kuma iya a rannan ne za su zama kal ihinil manfush, sai hadari ya tabbata ga mutum, ya zamanto hadari babba da mutum yake gani saboda tsoro. Shi sama misali za mu ga ɗaya daga cikin abubuwan da suke faruwa, akwai abin nan ya da suna jujjuyawar duniya, girgizar ƙasa. Girgiza ba ma irin wannan ba, gaskiya girgiza ce mai tsanani wacce za ta girgiza mutum, ba kawai za ta girgiza ƙasa ba. So da haka girgiza ce wacce take inda mace tana da ciki a rana za ta haife shi. Idan mutane za a gan za ga suna maye, amma ba masu maye ba ne, azabar Ubangiji ce. Sannan har ila za mu ga an tafi da duwatsu, duk akwai wannan magana, duwatsu gaba ɗaya za su tafi, ta yadda mutum da ya busa ya tashi zai gaba duwatsu za su zamanto gaba ɗaya kaf a flat, gaba ɗaya ba su da bambanci, ba tudu ba kwari. Za mu ga duwatsu gaba ɗaya sun farfashe, sannan duwatsu sun zama wuta, sun ɗauki ta farfasa, sannan an miƙar da ƙasa, sannan ta fita da duk abin da ke cikinta, sannan an canja ƙasa, ba wannan ƙasar ba. Da mutum ya tashi zai ga ba wannan ƙasar ba ce, zai yi wannan duniya ce, amma ƙasar ba irin ta ba ce, saboda an canja hukuncinta, hukuncinta ya canja, ba ta da hukuncin ƙasar da yake ya saba saninta. Za mu ga sanan dai ayoyi da yawa, izal bihar fujirat wa izal bihar sujjirat fa izal haqa an safsafa wa izal ardu muddat wa alqad ma fiha wa takhallat iz shamsu kuwirat wa kadarat wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar yawma natwi as-samaa ka tayyi as-sijilli lil kutub. Akwai ma busa, ita ma ka huɗu tana cikin abin da zai faru a lahira. Busa farko shine wanda kowa zai mutu, busa ta biyu shine wanda mai duk kowa zai tashi. Tsakanin busa ta farko da busa ta biyu akwai ruwayoyi daban-daban da suka zo kan shekaru nawa ne, shin shekara 40 ne ko shekara 330 ko kuma sama da haka. Wannan daidai gwargwado sai mutum ya bi malaminsa da fito malaminsa, domin matsalolin aƙida far wanda yake ba wajibi ba ne mutum sai ya bincike da kansa, ya takadi wannan isa ya imani da faruwarsa, raguwa kuma ko kuma ya bi ra'ayin malaminsa. Akwai busa, za mu ga wannan. Akwai busa ta biyu shine za a tattara su, amma busa ta farko shine za su mutu gaba ɗaya. Kuma a wannan rana za a tattara mutane gaba ɗaya. Sannan kuma a wannan rana ta alkiyama ce ake bayanin littafin aiki. Inna nahnu nuhil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, komai an rubuta. Sannan rubuta din ba irin rubuta ce ta duniya ba, a jikinka zai bayyana. Da mutane sun ga mutum sai ce kai wani, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza? Ana gani saboda rana ce yau mutubular sara'ir.
A wannan duniya misali, na sha ba da wannan misali, mutumin da baya azumi in ya shiga cikin gida ya ci abinci ya koshi ya fito zai ce kai azumin yana dukawa, zai gane? Ba wanda zai gane, saboda mai wannan alamun shahada ta muke muna alamun shahada. Amma a lahira za ta kuma alamul gaib. Mutum yana mutuwa, duniyar cikin uwa alamun shahada ce. Wannan duniyar da muke cikin mun fito daga cikin uwanmu mahaifiya alamun shahada ce. Amma ana mutuwa duniyar barza alamul gaib ce, saboda aiki zai fito. Don da ya ga mutum, shi yasa ma kowace sura aka yi mutum za a gane shi ne. Kamar a mafarki, bari mu ba da misali sosai a mafarki. Idan ka yi mafarki da Zaid, ko da suran maciji ne, sai zaka ce, ah, Zaid ya na ganka da suran maciji, saboda alamul gaib ne. Gaib ɗinka yana idrakin gaib ɗinsa. Ya mutu bulas sara'ir. Haka ma lahira. Shi yasa ake neman Allah ya gafarta mana, ya mana afuwa. Ba na ya gafarta mana ya suturta mana wannan zunuban kada a ganmu da su a lahira. Ya mana afuwa ya ma shafe su, wannan shine mafi girma. Ya mana afuwa ba kawai ya gafarta ba, ya ma yi afuwa. Idan ya afuwa sai ya shafe. Ba kawai ya afuwa ba ya shafe su, a'a, mataki na uku shi yafi, shine me ya canja mana munanan su kuma kyawawa. Sai a ga yi da mutane da mutum ya yi saboda ya yi abubuwan kirki, ya nemi a shafe, an mai da su kyawawa, sai a mai da shi ambaton Ubangiji zikiri. Sai ga mutum duk wanda ya gan shi zai ce kai, ka ga bawan Allah salihi, ibadunka za a gani da komai. Shi yasa idan mutum ya riya na ibadunsa a nan duniya, a ranar lahira sai Allah ya ɓoye kuma mutane ba su gani ba, sai a gan shi da mummuna. Sai wannan sallar ta koma fasadi, azumin sa ya koma fasadi saboda ya yi ba dan Allah ba komai. Sai mutane su ce kai, wani ji mummuna, baya sallah, baya azumi, baya kaza, jimunin da yi. Sai ya ce ina yi, sai a ce ina suke, saboda ana ganin jikin mutum. Wato jikin mutum yana alamta ayyukansa, mutane kuma suna ganewa. Kuma ko an yi shi kamar ɗan ƙarami saboda yana girman kai, mutane suna taka shi, za a ce juwa ne yanda aka yi shi kamar tururuwa, mutane suna taka shi. Shi kuma yana kuka yana cewa Allah girman kai ne da ni, shi yasa mutane suna taka shi. Gashi kuma ba mutuwa, an riga an gama mutuwa, duk bala'in da mutum zai sha ba zai mutu ba. Shi yasa idan an yafe masa, yanzu dan wutar da zunubinsa suka kare aka yafe masa, jikinsa ne zai koma irin na yan aljanna, shikenan. Ko yana cikin wuta, wuta kuma ba za ta ci shi ba. Haka lahira take. Shi yasa dan aljanna da zai shiga wuta ba za ta ci shi ba, saboda jikinsa baya cikin jikin da wuta za ta iya ci, saboda mai ba sabo jiki. Ita saban ne kamar fetur, shine take ci. Idan ta gama cinye saban shikenan sai ya daina jin zafin wuta. Shikenan sai a je, amma jikinsa bai zama irin na aljanna ba sai ya sha ruwan alkausar. Idan ya sha ruwan alkausar gaba ɗaya sai jikinsa ya feso gaba ɗaya, sai wancan yi kamar saba, sai wancan ya buɗe ya rufe ya faɗi kamar sa'an maciji, sai mai kyan ya bayyana, shine sai ya zama ɗan aljanna. Shi yasa bayan da za ka shiga aljanna sai ka sha ruwan alkausar, ba zai yi ba. Domin sai da shi ne za ka samun jikin kuma shiga aljanna. Da wannan ruwan shi zai canja ma jiki gaba ɗaya, cells ɗinka gaba ɗaya za su canja, jikinka zai zama jikin kumfa ya ƙone, yanda ga dama za ka mai da shi, ga dama za ka iya fitowa da shakali miliyan 1 a lokaci guda. So da haka abubuwan kala-kala ne ga sunan game da tashin alkiyama. Hakanan hisabi, littafi, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqihi wa nukhrij lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura ikra kitabak. Littafin mutum kenan, safha din samuwan mutum shine littafin sa a ranar lahira. Idan ya zamanto da dama, kinayoyi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya daidai gwargwadon da za mu fahimta, amma labarin yana da girma sosai kamar yadda ya zo a cikin ruwayoyi. Me ma'anar dama, me ma'anar hagu, me ba abin littafin ka na dama ma'ana ka rabauta, littafin ka na hagu ma'ana ka taɓe, wal iyaz billah. Mutum zai zamanto surarsa ta fito gaba ɗaya kafa ya ce me yasa littafin nan baya barin komai, komai a tattare da shi yake, komai a rubuce. So da haka na'am, wasu za su yi cewa littafi ne kamar littafin duniya, wannan ma tafsiri ne za su iya shi, amma tafsiri mafi faɗi shine abin da muka ambata. Zai ya ce damansa ce aka ba shi littafi, wannan shi ma ba iskali bisa dogaro da luga, mutum ya dogara da wannan tarjama din tun da tafsiri mataki-mataki ne. Ga kuma shahidai da za su shaida akan mutane. Kowane annabi zai shaida akan al'ummarsa, sannan kowane wasiyin annabi zai shaida akan al'ummarsa.
Wasiyan manzon Allah 12 ne. Wasiyinsa na wannan zamani shine Imam Mahdi alaihi salam, amince tabbata gare shi, wanda zalunci yasa ya buya, kuma Allah zai bayyanar da shi tsawon zamani. Shaida ne akan dukkan ayyukan da al'ummarsa suka yi yanzu haka. Shi yana ganin Lauhil Mahfuz kamar yadda ya zo a cikin wasu rayu, ma'ana yana da alaka da Lauhil Mahfuz, yana da ma'ana ilimi da ilhama ta Ubangiji, da wata ibara mai sauƙi da za a iya gane, yana da alaka da ilhama ta Ubangiji da Allah yake mishi ilhama, kuma yana son abin da yake, kuma yana gaya manzon rahama report. Shi yasa Allah zai zama shaida akan su, su kuma za su zama shaida akan mutane. Su annan wasiyya nasu guda 12 zai ta kunu shaida alan nasi wa yakunu rasul alaikum shahida, domin su imaman su zamanta ummatan masu shaida akan mutane, al'umman manzo, shi ko manzo ya shaida akan abubuwan da suke cewa sun bashi report. Wato kamar haka Allah ya tsara mulkinsa da daularsa mai tsarki mai daraja. Shi yana jagoranci, annaba suna kawo mishi report, su kuma imamai wasiyansu suna kawo musu report ɗin mutane, shawa ne ya kaza ne kaza, komai a rubuce gashi nan, daman kuma an rubuta a Lauhil Mahfuz. Komai zai zama yana iya ba da shaida ma'arata rana. Mutum jikinsa zai iya magana, hannunsa zai iya magana, hatta da kafafunsa da hannaye da harshe da komai zai yi magana ya ba da shaida game da abin da yi. Saboda haka sannan akwai ma'auni da ake sawa. Shi ma ma'auni wasu raye sun zo cewa annabawa su ne ma'auni. Wilayar mutum da wannan annabawan ko wilayarsu da wasiyan zamaninsu, imaman zamaninsu shine ma'auni, daidai gwargwadon girman wilayarsu. Kamar yadda muka ce kowane mutum da ka gan shi za a ga komai nasa da wilayarsa da darajar wilayarsa, komai yana tare da shi ya bayyana. Saboda haka sirrin mutum a nan zai bayyana. Shi yasa mutum ya kyautata a wannan duniya. Ko ka yi aiki a ɓoye, matsalar shi ne a can zai bayyana a fili, za a ganka da shi. Sai wanda Allah ya sutura, idan Allah ya sutura sai, amma ba haka ba za a ga shan giyan mutum, za a ga zinarsa, za a ga raɗarsa, za a ga ha'incinsa, za a ga satarsa, wal iyaz billah. Allah ya tsare mu daga wannan ayyuka. So da haka komai za a gani. Dan nauyin ma'aunin sa yayi nauyi, ma'ana ya zama ya cika, shikenan. Idan ya kuma so ya ba nauyi, a gan shi shafal shafal, ma'ana komai nasa mummuna ne, to shi ma ya gama yawo. A gani? Shi sa ruwaye da yawa suka zo ce annabawa su ne ma'auni da su da wasiyansu su ne ma'auni. Saboda haka za a auna. Na'am, wasu malaman kalam suna ganin ma'auni kamar irin ma'aunin duniya ne da za a sa awo nan ya nauyi, nan ya nauyi. Ala halin fassara ce su ma da suka yi tasu kuma mabiyansu suka bi su akan ta. Amma hakikanin ma'auni a gun Ahlul Bait shine annabawa da wasiyansu da wilaya gare su, shine ma'aunin mutum da ake iya gani tattare da shi. Saboda haka sai kowanne aiki muhimmi mutum ya sami rabota. Hatta da tambaya da ake wa mutum aka bari da tambaya da ake lahira don kafa mishi hujja ne, ba don haka ba, amma komai a bayyane yake tattare da shi. Haka ma siradi, ka gani shi ma siradi wasu ruwayin musamman daga Ahlus Sunna ya zo cewa hanya ce da take kan aljanna da wuta. Na'am, wasu ayoyin, wasu ruwayoyin sun zo da cewa siradi shine imamin mutum da zai kama hannunsa ya wuce da shi. Wasu ruwayoyin sun zo ma daga Ahlul cewa gada ce akan jahannama a lahira. So da haka wannan siradin ma'ana gada ce ma'ana, amma sai suka ce siradin shine imamin zamanin mutum. Sanin imamin shine tsallakewar mutum wannan siradi, wato abin nan kamar dai siradi ma'auni ne, ma'ana kamar imamin mutum ne da zai kama hannunsa ya tsallake da shi zuwa ga wato rabauta, ba gada ba ce mai siriranta da sauransu kamar yadda wasu rayu suka zo da shi na Ahlus Sunna. Ala halin kowace fassara mutum ya ɗauka, ko ya ɗau fassara Ahlul Bait ko ya ɗau fassara Ahlus Sunna, muhimmi shine wannan ba dole ba ne mutum sai ya dandanke cewa ga yanda yake, ga yanda yake. Muhimmi shine ya ayyuka na gari ya kuma bi wa'anda Allah ya ce bi. Idan ya bi wa'annan bayan Allah ya gama rabauta wa'annan wasiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda yake har ila yau su ne Arab. Manzon Allah da Ahlul Bait su ne Arab a tafsirin da Ahlul Bait suka yi. Na wasu malaman suna sun yi tafsirin Arab su ne mutanen da ladansu da zunubinsu ya daidaitu. Amma tafsirin Ahlul Bait gaba ɗaya kaf shi imamai wasiyan manzon Allah 12 da sai da Zahra alaihi salam da kuma shi manzon rahama su ne ashabul arab, waɗanda suke tsayawa tsakanin aljanna da wuta domin su ringa ganin yan wuta da aljanna, su ga wanda ya cancanta ceto su cece shi, Su ga wanda yake bai cancanta ba su bar shi da izinin Ubangiji subhanahu ta'ala. Kamar yadda Imam Ali Saudiya yana cewa mu ne ashabul araf, ko da ke har tafsirin Ahlus mun duba za mu ga gaba ɗaya sun zo cewa Imam Ali yana cewa su ne ashabul araf. So da haka wannan dai a taƙaice kenan gaba ɗaya sanin wani abu daga cikin ma'ad, tashi alkiyama a dunkule matuƙar gaske, domin ba komai ne hadafin mu ba da wannan bayanai, sai dai mu ishara ya kankanwa kan wannan al'amari na alkiyama. Muhimmi shine ayyuka na gari, biya ga manzon Allah da wasiyarsa ta Qur'ani da ahalin gidansa da ce mu riƙe, mu bi abin da suka ce, Allah ta'ala zai ba mu rabota insha Allah. Da wanda ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.